أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a cikin waɗannan kwanuka mai taken Matasan Ashura. Shiri kamar yadda kuka sani na Matasan Ashura, shiri ne da a ciki mukan kasance tare da matasan namu domin ƙara ilmantar da kawukanmu da faɗakar da kawukanmu akan abin da yake da alaƙa da maudu'i ko maudu'ai na Ashura ɗin, wanda a koda yaushe kamar yadda kuka sani bisa al'adan shiri ɗin mukan kasance tare da matasan namu wanda za mu koma gare su domin su gabatar da kawukansu. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Mustapha.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum wa alaikum. Assalamu alaikum. Sunana Ahmad Abdulaziz Muhammad.
Na'am.
Assalamu alaikum, sunana Sadiq Ammar.
Na'am. To, barkanku da ƙara kasancewa a cikin wannan shiri ɗin. A shirin baya mun kasance muna magana akan wasu daga cikin mataimaka Al-Imam Al-Hussein alaihi salam, ko? Wanda kuma mun kawo ɗaya daga cikinsu daga ɓangare na mataimaka ɗin kuma ɗan uwa, shine Al-Abbas, ko? Muka ce mun yi bayani mai ɗan faɗi a kansa, ko ba komi ƙila zuwa yanzu mun san wane ne shi, ko? Mun san menene shi, wane ne shi, wasu irin sifofi ke da shi, duk mun yi magana kan wannan, ko? Kuma mun ce akwai wata sifa ɗin daga cikin sifofi da yake da buƙatuwar mu ba da lokaci sosai mu yi magana a kai. Ita ce sifan me?
Sufar.
Ahmad? Na. Sifar me?
Sufar kula.
Sifar me? Kula? Wa ya sani, wa ya san sifan da muke magana? An mance? Na'am, muna ji.
Sifan nan darasin da mun wani abu kenan ba za mu ƙara yin shi ba inda da zafi.
Na'am, wannan muna magana akan siffan basira, basira, basira. Ko? Muna magana akan basira. Haka ne? Muka yi ta magana akan wasu hanyoyi ne za mu bi wurin mu samu basira. Mun faɗi wannan a shirin da ya gabata ga waɗanda suke nan? Mun faɗi cewa za mu ɗauki basira, za mu zama mutane masu basira ta hanyar me? Ɗaya daga cikin hanyoyin shine ya zama muna ɗaukan darussa a cikin rayuwarmu da rayuwar wasunmu. Haka ne? Mu zama muna ɗaukan darasi a rayuwarmu in wani abu ya faru da mu, kuma muna ɗaukan darasi a rayuwar wasunmu da muka ga sun yi wani abu, natijan ya zamo natija mara kyau, ko? Haka ne muka ce ko ba mu ce ba?
Haka ne.
Bai kamata a mance ba, in ba haka ba zai zama ba mu da basira fa kenan, ko? In muka rasa basira kuma shi kenan za mu iya samun kanmu muna aikata ayyuka irin na mabiya. Mabiyawa?
Wasu abubuwan irin su Yazidu.
Mabiya Yazidu, saboda su ne ba su da basira. Mu kuma Husainawa ne, mabiya Al-Imam Al-Hussein, don haka ya kamata ya zama muna da basira. Mun yi bayanin kuma menene basira. Sannan muka ce to ɗaya daga cikin hanyoyin samun basiran shine wannan, ko? To hanya na biyu wace hanya ne wanda muka alƙawarta cewa muka zo za mu ƙara magana a kai? Wace hanya ne za mu bi ya zama mun samu basira? Hanya na biyu bayan na farko da muka faɗi na cewa ɗaukan darussa a cikin rayuwarmu da na wasunmu. Hanya na biyu shine ya zamo mun fahimci addini. Duk wanda bai fahimci addini ba kyakkyawan fahimta, me zai yi? Zai zama mara basira. Wa'inda suka je suka yaƙi Al-Imam Al-Hussein alaihi salam, suna yaƙan Al-Imam Hussein saboda menene? Saboda addini, ko? Me yasa suke yaƙan shi? Ba su fahimci addinin ba, ko? Ko kuma an ba su addinin a baibai.
Ko ba su fahimci addinin ba, ko ma dama tun asali ba su san addinin kamar wanda ya sa su ko? Don haka fahimtar addini ɗaya ne daga cikin hanyoyi da ƙofofi da mutum yake iya zamowa ya samu basira. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin maganganu na imami daga cikin al'a'imma, shugaba daga cikin shugabanni wanda manzon Allah ya bar su a gare mu domin ya zamo mun yi koyi da su. Wanda imami ne? Shine al-Imamul Kazim alaihi salam. Mun san Imamul Kazim? Mun san shi? Ɗaya ne daga cikin a'imma, ɗaya ne daga cikin a'imma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya bar mana su a bayansa mu bi su domin mu shirya. Ko? Maganganun su shirya ne ko ɓata? Shirya ne. To bari mu ji abin da ya faɗi. Yana cewa in muna son mu samu basira ga yanda za mu yi. Mun faɗi na farko fa, kada a mance, zan tambaya a ƙarshe. Na farko menene hanya? Sannan na biyun nan da zan tambaya shi ma da zan faɗa yanzu shi ma zan tambaya a ƙarshen zama don in tabbatar da an fahimta ko me ko ba a fahimta ba. Ana ji? To, al-Imamul Kazim, shine al-Imamul Kazim alaihi salam yana cewa tafaqahu fi dinillah, mu nemi sani a cikin addinin Allah, mu nemi fahimtan addinin Allah. Mu nemi fahimtar mene?
Addinin Allah.
Addinin Allah. Ya ce sabida fa'innal fiqha, sabida fiqhu fahimtar addini miftahul basira, shine mabuɗin samun basira. Idan mutum yana son ya samu basira, ya zai yi? Ya fahimci addini. Mabuɗi, mun san mabuɗi? Ha? Ba mu san mabuɗi ba?
San.
Idan ka kulle ɗaki, ya kake kulle ɗaki? Da me kake kulle ɗaki?
Makulli.
Da makulli. Makulli kuma mabuɗi a lokaci guda ko? Idan kana son ka buɗe ya kake yi? Shi wannan kake sawa ko? So sai ce mu koyi addinin Allah, ya zama kullum muna cikin masu koyan addini domin mu fahimci addini ɗin. Saboda shi fahimtar addini shine mabuɗin da zai buɗe maka ka samu me? Ka zamo mai basira. Mun ji abin da al-Imamul Kazim alaihi salam ya faɗi? Mun ji? Mu zamo masu ƙoƙarin fahimtar addinin Allah. Ya za ka yi ka fahimci addini? Karantar addinin ko? Ka gane addini ɗin, ka fahimce shi, ka yi aiki daidai da koyarwan shi ko? Abinda addini ya ce ka yi, ka yi, abinda ya ce ka bari, ka bari. Saboda mene? Da addini in ya zo ya ce ka yi kaza ko ka bar kaza, saboda wannan abin ko dai zai amfane ka ne da ya ce ka dinga yin sallah, saboda zai cutar da kai ne? Saboda zai amfane ka ne ko? Ya san menene mahalicci shine Allah ko? Shi addini daga wurin wa ya zo? Daga wurin Allah ko? Addini na Allah ne. To Allah da ya halicce ka shi ne ya fi sanin abin da zai amfanar da kai da abin da zai cutar da kai ko? Misali wanda ya yi mota, ana yin mota ko? Wanda ya ƙirƙira mota sai ya ce maka idan ka je ka siya, ya baka wani takarda, ya ce a cikin motar nan kada ka sa ma motar nan ruwa ka ce kana tsammanin za ta yi tafiya. Ko za a sa mata ruwa ta tafi? Ba ta tafiya ko? Ya ce ka sa mata me? Ka sa mai, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza ko? Me yasa yake faɗi? Saboda shi ya yi ta. Haka ne? Don haka wane ne ya fi kamata ya faɗa maka yadda za ka yi mu'amala da wannan? Wanda ya yi ko? To mu kuma mu muka yi kanmu?
Allah.
Don haka Allah ya yi mu ko? Muna da buƙatan Allah ya gaya mana cewa ya ya kamata mu rayu ko? To shine kuma sai zo ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi kaza. Duka sabida me? Sabida yin wannan zai amfanar da mu ne. Haka ne? Ka zama mai gaskiya, ka zama mai tsoron Allah, ka zama kaza da kaza. Kar ka yi kaza, kada ka yi kaza, ka yi kaza ko? Yanzu idan da mutumin da ya je ya sai mota, sai ya zo ya ce kai ƙyale wannan mai wanda ya ƙera motar nan da ya zo yana cewa wai wai kai in sa ruwa, bari in sa ruwa na kawai in tafi, ruwa da ba sai na biya kuɗi ba zan zo in sa. Sai ya je ya sa ruwa. Dan Allah wa ya cuta? Ya cuta wanda ya sai motar na a wurin shi? Bai cuce shi ba ko? Amma ya cuci kanshi ko?
Saboda kuɗin shi yasa yayi hasara ko? To haka ne Allah, idan muka ƙi mashi da'a akan abin da ya ce, ba abin da zai cuce shi. Ko zai cutu? Wa zai cutu? Mu za mu cutu ko? Don haka muna da buƙatan ya zamto Allah da ya halicce mu ya gaya mana mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, idan muka yi zai amfane mu. Kada mu yi kaza, kada mu yi kaza, kada mu yi kaza, idan muka ba mu yi shi ba zai zama ba mu cutu ba ko? To haka abin yake, kamar wannan mai motar ne, kamar wanda ya motar nan ne, idan ka ƙi bin umarnin shi kai za ka cutu. Haka in ka ƙi bin umarnin Allah, wa zai cutu? Allah? Allah zai cutu ba, mu za mu cutu ko? To don haka addini daga wurin Allah ne. To za mu dawo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, muka da za mu ɗora akan wannan magana na al-Imam al-Kazim alaihi salam da yake gaya mana yadda za a yi mu samu me? Mu samu me? Mu samu basira. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu din, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha ta ku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken matasan Ashura, wanda kafin tafiya muna faɗin ɗaya ko na biyu, hanya na biyu da za mu iya zamowa mutane masu basira, wanda kamar yadda muka yi ishara cewa wannan basira ɗin ɗaya ce daga cikin sifofi manya na ɗaya daga ciki, ko kuma kusan kana iya cewa dukkanin sahabban al-Imam al-Husaini alaihi salam, wanda wannan ne ya ba su daman ɗaukan matakin da suka ɗauka, wanda kuma ya kai su ga rabauta, wanda a kullum muke fata mu ma Allah ya sada mu da su ya zamto mun rabauta. A kafin tafiya muna magana akan siffa ta biyu ko hanya na biyu da za mu iya kaiwa ga zamowa masu basira ko? Muka ce na biyun wane ne ya faɗa mana ma?
Al-basira.
Al-Imam al-Kazim alaihi salam ko? Muka ce shine ya faɗa mana cewa ya ce mana mu nemi sani a cikin addinin Allah, sabida wannan sani ɗin a cikin addinin Allah shine mabuɗi na basira. Ko? Haka ne?
Eh.
In mutum zai iya yiwuwa ya zamo bai san addini ba kuma ya zamo yana da basira? Zai iya yiwuwa? Ma'anan hakan ba zai yiwu ba kenan, kamar yadda al-Imam al-Kazim ke nuna mana. Ya ce ku nemi sani a cikin addini, ku nemi fahimtar addini, saboda shi fahimtar addini shine mabuɗi na mene? Na samun basira. Don haka wanda bai san addini ba ba zai iya yiwuwa ya zama mene ba, mai basira ba. Ko zai yiwu? In kuma bai zama mai basira ba, me zai yi? Zai zama mara basira. Ya zama mara basira, me zai yi? Zai iya samun kanshi a cikin rundunan Yazidu, mai aikata abubuwan da Yazidawa ke yi ko? Don haka neman sani a cikin addinin Allah ɗaya ne daga cikin abin da zai taimake ka wurin zamowa mai basira. Da yawa mutane za mu iya ganin cewa ba ƙila da gangar ba, wani yana so ya taimaki addini ne, amma abin da yake yi da addini ɗin, saboda rashin fahimtar addini ɗin, cutar da addini yake. Haka ne? Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Wani zai so yana son ya taimake ka, yana son ya taimaki wani abu da yake yi imani da shi ko ya yarda da shi, amma a maimakon ya taimake shi, saboda ya jahilci abin, bai da basira, bai fahimci abin ba, me zai yi? Zai cutar da wannan abin. Akwai su da yawa ko ba su?
Akwai.
Akwai su. To in muna son mu fahimci addini, in muna son mu zama mutane masu basira wanda rayuwarmu zai yi kyau a wannan duniya ɗin da rayuwar ranar gobe kiyama, shine ya zamo mene? Mun nemi sanin addini. Shi wannan neman sanin addini ɗin shine mabuɗi da zai buɗe mana ɗakin da za mu shiga mu zamo mene? Masu basira. Mun gane maganan al-Imam al-Kazim? Mun gane sosai? Muna da buƙatan kullum ya zama muna neman ilimi, muna neman mu fahimci addini ko? Fahimtar addini da dukkanin ɓangarorin addini ɗin. Kullum ya zama muna neman sani, muna neman ya za a yi mu ƙara sanin mu, domin wannan ne zai sanya mu ya zama mun zamo mutane masu basira. Rashin hakan kuma shine zai sanya mu zamo mutane marasa basira.
Lokacin da kake son ka yi abu baka da basira, abin ba zai ba da natijan da kake so ba ko? Zai iya zama ma kai kana da son ka haƙaƙar da wani abu ne, kana son ka kai ga natija, wani natija ne, amma natijan ya zamo akasin natijan da kake so. Haka ne? Idan muka zo inda za mu iya fahimtar haɗarin yin aiki ba tare da basira ba, shi ma za mu kawo wata magana a nan gaba. Wataƙila ko da ba yanzu ba, a zama na gaba za mu kawo magana akan cewa duk wanda yake aiki ba tare da basira ba, wani haɗari yake fuskanta, wani irin abu ne yake iya samun shi, zai iya cimma hadafin da yake so ko ba zai iya cimma ba. Za mu ji nan gaba. Don haka ne wannan zai taimaka mana wurin ganin mun yi ƙoƙari iyayenmu wurin waɗannan hanyoyi ɗin da ake gaya mana na cewa idan muka bi su, kamar kai ne kake son ka je wani wuri, sai aka riƙe hannunka aka ce to ga hanyar da za ka bi ka je ka samu wannan, ka isa ga wannan wurin. Sai ka ce kai za ka bi wani hanya daban, za ka kai ga inda kake so? Ba za ka kai ba ko? To wanda fa yake faɗa mana wannan imami ne daga cikin a'imma wanda aka bar mana su a matsayin ababen shari'a, a matsayin waɗanda in muka bi su za mu shirya. Sai muka ce to yanzu mun gano wata siffa mai kyau da aka ce Al-Abbas da kuma sahabban Al-Imam Al-Husaini alaihi salam suna da shi. Kaga ai dole mu yi kwaɗayin mu samu ko? Muna kwaɗayi ko ba mu kwaɗayi? Muna kwaɗayi. To sai muka zo muka tambaya za a yi mu samu, sai ya ce mana ga hanya. Mu ce kai, za mu bi wani hanyar daban. Akwai yiwuwan ka iya kaiwa inda kake so? Zai yi wahala ko? Akwai wahalan gasken gaske, saboda kai baka da alaka da Allah. Ƙila alaka irin nasu ko? Alaƙanka da Allah bai kai alaƙansu ba. Allah ya sanar da su wani abu, manzon Allah ya sanar da su wasu abubuwa, sun gaji abubuwa ko? Daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To sai ce mana ga hanya mafi sauƙi, ga ɗaya daga cikin hanyoyi. Mun faɗi na farko, mun faɗi na biyu ko? Akwai hanyoyin da yawa da mutum zai iya zamowa ya kai ga basira, wanda a hankali za mu yi magana a kansu. Amma yanzu mun faɗi na biyu, wataƙila mu ƙara faɗin na uku a taƙaice da lokaci na mana halinsa. Shine cewa na uku, kada ka dinga amsan ko ka yadda da wani abu ko ka yi imani da wani abu ba tare da dalili ba. Mun ji wannan? Wani ya zo ce maka ka yi imani da wani abu ko? Kana da buƙatan ka ce mishi mene dalili ko? Ko ya kamata kawai mu dinga yin abu ba dalili? Duk abin da ɗan adam yake yi ya kamata ya yi shi bisa dalili da hujja mai ƙarfi ko? Ko kuwa? In ba haka ba, abin da yake so ya kai gare shi ba zai kai gare shi ba. To sifa na uku da muke son mu ƙara, ko kuma hanya na uku da za mu iya zamowa mutane masu basira, shine mu dinga tambaya akan abubuwan da ake gaya mana. An ce mana kaza, mu ce to me yasa kaza? Ko mu ƙoƙarin sanin sababin wannan abin ko? Ko ba haka ba? Ko kawai da an ce maka kayi kaza sai ka yi? Bai kamata ba ko? Mai hankali bai yin haka ko yana haka? Zai ce to me yasa yanzu misali in zo riƙe hannunka kawai, za ka yi min tambaya? Me za ka ce? Kawai ka ga na riƙe hannunka na fara janka. Ce me yasa? Ko?
Eh.
Me yasa? Ina za ka kai ni? Me kake so da ni? Haka ne?
Eh.
Kawai za ka tafi ba?
A'a.
Ha? Zan tafi ne kawai? La. Sabida me zan yi wannan tambayan? Sabida in inda zan je, in inda yake son ya kai ni wuri ne da zai amfanar da ni, zan iya bin shi ko? Amma in wuri ne da zai cutar da ni fa? Sai in ƙi zuwa ko? To haka ne. Amma kaga ai dabba, ita dabba idan ka zo ka kulle mata kafa kawai ka dinga janta, tana tambayan ka ina za ka? Wa mu mutane ne ko dabbobi? Mutane. Muna buƙatar mu tambayi duk wanda zai samu a kowane irin hanya, kowane irin abu ko? Mu ce me yasa? In ya iya gamsar da mu ya ba mu hujja mai kyau da dalili mai kyau, sai mu yi me? Sai mu bi shi akai ko mu amsa abin da ya ce ko? Yanzu misali idan da mutanen Yazidu suna da hankali, da aka ce musu su zo su je yaƙin nan, suka yi tunanin cewa wannan fa wurin ƙarshe fa cutar da mu zai yi, saboda zai samu mu kashe ɗan annabi, mu kashe mutane ba tare da dalili ba wanda addini ya hana, wanda kuma sakamakon mu zai zama mummuna. Haka ne?
To idan da suna irin wannan tambaya ɗin, inda suna cewa za su ce kai da kace yanzu mu zo mu yaƙi al-Imam Hussein, me yasa? Kaga dalilin da za a ba su ba dalili ne mai ƙarfi ba ko? Za su ce ba za su yi irin wannan ba. Amma da ya zamo su mutane ne da suka mai da kansu kamar dabbobi ko? Ƙila saboda kwaɗayi ko kuma wasu ma sun sani, amma saboda kwaɗayi amma sun bi su ko? Haka ne ko ba haka ba? To don haka muna da buƙatar mu zama mene? Mutum mai basira. Idan aka ce mashi kaza yakan tambaya me yasa ko? Amma wanda bai da shi kawai zai tafi ne kamar yadda ka ga akuya ko wata dabba idan aka kama ta aka jan kafanta kawai za ta tafi. To haka mutum yake yi wanda bai da basira. Mun fahimta? Haka ya kamata mu kasance? Ya kamata mu kasance? Ai ba su ji mutanen gida. Ba wanda ya ji abin da ka ce, ko ni da nake nan bare mutum. Wa ke amsa? To, na ce haka ya kamata mu kasance?
A'a.
Ya kamata mu kasance to?
Na san tambaye shi ya kai zuwa da ni inda ba inda ci a'a ba zan iya wasu ko sai mu ƙare.
Ɗaya daga cikin inda za ka gane mutum mai basira shine lokacin da ka ce mishi kaza zai ce maka me yasa, ko kuma ina za ka da ni, ko me kake so da ni, ko zai yi tambaya, bai miƙa kanshi kaman abu kawai ta tafiya ta tafiya ba zai tambaya ba. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To wayannan hanyoyi uku kenan. Akwai wasu hanyoyin da yawa ko wasu ko da za mu iya kaiwa, amma wa'innan in muka takaitu da waɗannan uku ɗin mun ji cewa na farko shine ɗaukan darasi daga cikin rayuwarmu ko rayuwar wasunmu ko? Na biyu muka ce mene? Waye tuna na biyu?
Basira. Mun samu basira.
Shine neman sani, neman sanin addini ko? Muka ce al-Imam al-Kazim ya gaya mana mabuɗi shine mene? Mu nemi fahimtar addini, shi ma zai ba mu hanyar da za mu zama mutane masu basira. Na uku da muka faɗi na ƙarshe shine mene?
Basira. Basira.
Dalili.
Tambaya, ya zama kai ɗan dalili ne, duk abin da ya tabbata bisa dalili ka bi ko? Abin da ba dalili ba hujja ba ka fahimce shi ba kada ka yi, kai ƙoƙarin fahimtar duk abin da za ka yi ko? Kamar yadda ɗabi'an ɗan adam take, duk abin da za a yi yakan ƙoƙari ya san me yasa ko me zai amfana da shi ko menene zai cutar da shi ko? In ba haka ba zai zama mu da dabbobi duka ɗaya ne. Dabba ce za a kama ta a ja ta a kai ta wani wuri ba tare da tana so ba, ba tare da ta tambaya ba. Amma mu ba haka ya kamata mu kasance ba ko? Wannan hanyoyi guda uku kenan da za mu takaita da su. Insha Allah sai a wani shiri din na gaba sai ya zamo mun ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ya zama abin da muka ji mun yi aiki da shi. Dai muna faɗin wannan ne saboda mene? Mu yi aiki da shi shine darussan da za mu ɗauka a cikin rayuwar waɗannan mutane ɗin sai ya zamo rayuwar mu ya kyau. Masu kallon mu masu girma, anan za mu da sa'a sakamakon lokaci da ya mana halinsa insha Allah a shiri na gaba zai zamo mun ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ya zamo mun amfana da abin da muka ji, sai mun haɗa shiri na gaba ɗin. Kafin da nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.